الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da garin Maka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan Maris shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da raya waɗannan kwanaki masu albarka da ɗaya daga cikin ibadoji waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a raya wannan wata da su, ma'ana ƙoƙarin karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin fahimtarsa da tasirantuwa da shi, da ɗauko abin da aka sani daga duniyar sani zuwa duniyar aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yi ma wannan littafi kyakkyawar ruko da kyakkyawar fahimta, ruko da fahimtar da za su taimake mu wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala da samun yardarsa da samun babbar tsira da babbar rabo duniya da lahira. Allahumma amin. Bayan haka, kafin mu ci gaba, akwai sai mu karanta tambaya ɗaya kuma mu akwai takarda wacce ake neman addu'o'i a ciki. Mai takarda yake cewa: "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon wannan majalisi mai albarka a sanya waɗannan 'yan uwan namu guda biyu a cikin addu'a, a roƙa musu Allah ya ba su lafiya. Na ɗaya Kaftin Iyal, na biyu Alhaji Usman Hayatu. Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara lafiya. To jama'a, ga bayan Allah guda biyu waɗanda ba su da lafiya. Akwai ta uku ma, ɗiyata za a yi mata surgery an jima insha Allah. Ni ma sai in barar addu'a ke. So muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya gaba ɗaya, kuma duk wanda bai da lafiya, duk inda yake, Allah ya tausaya masa, ya ba shi lafiya, ya sanya jinyarsa ta zama kafara gare shi. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya.
Amin.
Tambaya ta biyu tambayar jiya ce da ya kamata a ce an karanta, sai na ga yanayin lokaci kawai sai muka tsallake ta. Ban manta da abin da aka rubuta a ciki ba. An nemi bayani akan macen da take al'ada, brown ɗin jini da take gani a ƙarshen al'adanta, shin yana cikin al'ada ne ko tsarki ne? Kamar yadda muka sani, abin da ya shafi jinanan mata, mace malamar kanta ne wajen ta yi sharhi, ta yi bayanin abin da take gani na hakika. To in ta iya ba da bayani gamsashe, to daga nan sai fatawa gamsasshiya ta biyo ba.
Idan aka yi rashin sa'a, ita macen mai fatawa ko mai fatawa akan jinin, ko da namiji ne, bai ba da gamsasshen bayani ba, to ba lallai fatawar ta kasance ta yi daidai ba, sai dai a ce in kaza ne to kaza ne. Misali, wannan tambayar da aka yi, jini wanda yake gauraye da ruwa, shi ba jan jini ba sosai, shi kuma ba ruwa ba, brown brown haka, shin ana ƙirga shi a cikin al'ada ne ko baya cikin al'ada? To sai a ce ita ce za ta ƙara bayani, shin a cikin kwanakin da ta saba ne wannan brown brown ɗin yake zuwa ko ba a cikin kwanaki ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, shin sai da aka sami yankewar jinin gaba ɗaya sannan kuma sai aka samu fitowar brown ɗin ruwa? Kaga ita ce za ta yi bayani. A taƙaice, idan mace ta kasance tana al'ada na kwana 5 misali, ko kwana 6 ko 7, sai brown ɗin ruwa ya zo a ƙarshen al'adarta a cikin waɗannan kwanaki 7 ko 4 ko 5 ko 6, ba tare da jinin ya yanke ba, misali ƙarshen jinin sai kawai ya koma brown brown kuma a cikin kwanakinta, to wannan ana ƙirga shi daga cikin jinin al'adarta. Saboda ne? Saboda dalilai biyu. Na farko, a cikin kwanakinta ne har yanzu. Na biyu, ba a sami yankewar jinin da ya saba zuwa ba sannan wannan brown ɗin ya zo. Mun fahimta? Yanayi na biyu, ya kasance wannan jinin da yake gauraye da ruwa mai ɗan haske-haske kuma mai brown brown haka misali, ya kasance ya zo ne bayan gama kwanakinta. Tana kwana 7, sai ya kasance sai a kwana na 8 ya zo. Duk kwanakinta ta saba 7 7 7, sai da jini ya kafe gaba ɗaya babu shi, wanda daga cikin alamomin tsarki shine bushewar al'aura, ya kasance babu jini. To sannan kuma abu na biyu, ya kasance a wajen kwanakinta ne guda 7, shikenan sai a ce wannan ruwan fatsi-fatsi da ya fito ko mai haɗe da gaurayen jini kaɗan ba za a ƙirga shi a cikin jinin al'adanta. Ina fata mun gane. Yanayi na uku, ya kasance bayan al'adar sannan an samu yaƙini cewa an samu tsarki da alƙasatul baiza, ɗan farin ruwa ko mai zare-zare da yake fitowa fari, wanda shi ne bango mai raba tsakanin jiya al'ada yau tsarki. To sai da aka same shi har mace ta koma ta fara ibadojinta, kila ta ɗau azumi, kila ta fara salloli, yau gobe kawai sai wannan ruwan mai haske mai gauraye da jini ya zo. To kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da tuhri shay'an, ba a ƙirga shi a matsayin cewa jini ne ya dawo. Kawai zaki ci gaba da azuminki, zaki ci gaba da ibadojinki. Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata mun koro bayani na ƙarshe wanda yake da alaƙa da wannan aya ta wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akuna wa akun min as-salihin. Ayar da take zaburar da duk wanda yake da dama Damar kusantar Allah, damar kyautata alaƙar shi da Allah, damar yawaita ibada, damar ɗaukakuwa da kauce ma duk wani aikin ashe da zunubai. To mutum ya yi ƙoƙari cikin hanzari ya nesanta kanshi daga waɗannan zunuban, ko kuma ya sukwani dokin shi cikin sauri ya ƙara yawaita aikin alkhairi kafin damar ta kubuce, ya zo yana da na sani ko yana cizon yatsa. To fa'ida da muka tsaya a kanta ita ce mimma razaqnakum. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Wannan lafazin yufidu limtina, lafazi ne da yake nuna kyauta, karamci daga Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya karamci da shi, ya bayar da shi, ashe yana so mu ni'imtu da shi kenan. Mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala yana so mu ni'imtu da kyautar da ya mana, saboda inda ba a so ka ni'imtu, ai da ba za a baka ni'imar ba kuma a ce razaqnakum, mun azurta ku. To sai mu ce wannan lafazin, wannan kalmar tana tabbatar da cewa ashe ni'imtuwa da arzikin da Allah ya baka ba laifi ba ne, kuma ka tashi ka nemi arzikin ma ba laifi ba ne. Sannan idan kana hasashen a waje kaza za ka samu arziki a hanya mai kyau a mutunce, ba laifi ba ne. Shine muka fara kawo kissar Abu Ubaida da ya je garin Bahrain bisa aike na manzan rahama sallallahu alaihi wasallama. Manzan rahama sallallahu ya tura shi ya je ƙasar Bahrain ya karɓo jizya, ma'ana ya karɓo haraji da abin da yake na haƙƙin Allah da sadaka da zakka da Allah ya wajabta ma bayansa. Abu Ubaida ya je Bahrain ya dawo. Da ya dawo, sahabban manzan rahama sallallahu sun ji labarin cewa Abu Ubaida ya dawo. Sun san cewa ko manzan rahama sallallahu in dai dukiya ta zo to raba ta ake yi, baya taskance komai, bai buƙatar komai a ciki. Ba dan jiya da shekaran jiya an saba ba su ba, da ba su zo ba, ko ma da ba su nema ba. To da aka zo aka yi sallah, manzan rahama sallallahu ya sallama sallah, sai aka ya tashi ya fita. Ah, sabai suka dan jira ko a ce dai gashi. To ashe ba laifi ba ne idan ka dan jira, ka jira, ka ji shiru, kai magana. Amma kai magana cikin hikima, ko ba bara kake yi ba. Idan bara ce ko abin nan, kaga akwai zubar da mutunci, ba abin da ake so ba. Manzara masu sallah ya tashi daga masallaci ya kama hanya zai fita, sai sahabbai aka dan salamu alaikum ya rasulullah, aka dan gaggaisa. Body language nasu sai ya isar da sako. Ka san akwai wani saƙon da idan ka zira ma mutum ido kuka yi arba da shi, ƙwayar idon shi sai ta faɗa maka wani saƙo da za ka gane ko da bai ce komai ba. Aina ka kaddallata ainan yaminka ala ashiya laula huma ma kuntu adriha. Mai hikima yake cewa wai da na zira maka ido muka yi arba na kalli ƙwayar idonka, sai ƙwayar idon ta zama jakadiya mai isar da saƙon zuci. Abin da ke cikin zucin sai ya bayyana a ƙwayar idonka. Wannan baina ƙausain ko in bracket, ka buɗe baka ka rufe, yana daga cikin sirrin da yasa Allah ya ce ya lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Mu koma kisar Abu Ubaida da abin da ya zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da sahabbai, la'allakum sami'tum anna Aba Ubaidata qad qadima bi shay'in min al-bahrain. Yace da alama babu mamaki labari ya ishe ku cewa kun ji cewa Abu Ubaida ya dawo daga Bahrain. Sahabbai suka ce na'am ya Rasulullah, eh da gaske ne mun ji. Sai manzon rahama sallallahu ya ce abshiru wa amilu ma yasurrukum. Ku yi murmushi, ku kwantar da hankalinku, sannan ku ji daɗin abin da zai zo muku na alkhairi. Ma'ana nan inda dukiyar ta zo wajen bayarwa ne, ba wajen ruwa ba ne. Nan ɗin gidan karamci ne, nan gidan ungo karɓa ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi kan shi karamci yana koyan karamci daga karamcin mai karamci, sallallahu alaihi wasallam.
To manzon Rahama sallallahu sai ya faɗi wata kalma, sai ya ce: "Wallahi mal faqra akhsha alaikum, walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya kama busitat ala man qablakum, fatanafasuha kama tanafasuha, fatuhlikakum kama ahlakatuhum." Ba ina muku tsoron talauci ba ne. Abinda na fi muku tsoro shine a baza muku arziki, duniya ta buɗi gare ku. Kaga wannan bishara ce a fakaice manzara masu sana yake ce masahabbai, ko da kuna rayuwa cikin talauci, gobe jibi za a yi arziki, duniya za ta buɗe, hanyoyin arziki za su baje a gabanku. Sai dai inda matsalar take ita ce, ko shine idan aka buɗe muku ƙofofin arziki kamar yadda waɗanda suke jiya da shekaran jiya su ma aka buɗa musu ƙofofi da taskokin arziki, to sai a samu munafasa, ku dinga rige-rige akan samun duniya. Wannan ya ji cewa wane jarin shi kaza ne, ya za a yi fi shi ƙarfin jari? Wancan ya yi sabon gida, ya za a yi wancan ya yi gidan da ya fi nashi? Wannan ya shigo da yar 2022, ya za a yi shi kuma ya shigo da yar 2024 mai numfashi mai raba misali? Sai kasance wannan shine mablagukum min al-ilmi wal aql, shine abin da kuke bacci ku tashi da shi. Duk lokacin da zuciya da ƙwaƙwalwa suka cika daga da waɗannan tuntuntunin, an samu matsala. Sai manzara masu sana ya ce: "Fatuhlikakum kama ahlakatkum." Sai wannan competition ɗin da gasar sai ya zama sanadiyar halakar ku kamar yadda waɗanda suka jiya da shekaran jiya su ma duniya ta halaka su. Wannan hadithin, jama'a, akwai fa'idoji da yawa a cikin shi. Fa'idar farko, tabbatar da abshiru wa amilu ma yasurrukum, wanda ya daidai da wa mimma razaqnakum. Manzara masu sallama ya tabbatar musu da cewa ku sha kurminku, za a ba ku, ku sha kurminku, ku yi murmushi, dukiya za ta zo, ku sha kurminku, arziki yanzu zai zo. Ashe kamar yadda Allah ya ce mun azurta ku, lafazi ne da yake nuna a karamcin Allah da kyautar Allah da agajinsa da kyautar Allah da bayansa. To ga manzon Rahama sallama ma yana faɗa akan abin da ya shafi dukiya da abin da za a samu cewa ku yi murna. To ashe in ka ga wani yana murna da ƙarin tattalin arzikinsa da ƙarfin jarinsa, karka ce kai ka cika son duniya. A'a, ga sha Ƙur'ani da hadithai abin da ke tabbatar da cewa yin murna da samun wani abu ba laifi ba ne. Ina matsalar take? Abin da kai murnan nan akan samun shi ya shagaltar da kai a samu abin da aka ce kar ka kuskura ka siffanta da shi na la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Bayan haka, wannan hadithin yana fa'idantar da mu wata fa'ida mai muhimmanci, ita ce kamar yadda ake jarraban mutum da dukiya, haka nan za a iya jarraba shi da talauci. Kamar yadda za a iya jarraba mutum da talauci, haka nan za a iya jarraba wani da dukiya. Saboda haka kada mutum ya ɗauka cewa a talauci shine kaɗai jarrabawa. Hasali ma malamai arifai masana suna tabbatar da cewa matsalar da take tare da dukiya ta ɓangaren jarrabawa ta fi matsalar da take tare da talauci. Duk da talauci ba abin so ba ne, amma Allah yana cewa innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, bai ce an ra'ahu iftaqar ba. Yaushe daga kafaɗa yake zuwa, yaushe jin kai da ɗagawa da nuna isa suke zuwa suke ziyartar zuciya? Lokacin da mutum ya ga cewa ƙarfin tattalin arzikinsa ya yi yawa, dukiyarsa tana ambaliya, tana kawo kumfar ƙarfin tattalin arziki. Saboda haka ana jarraba mutum da talauci kamar yadda ake jarraba mutum da dukiya. Hasali ma kada mutum ya ga idan yana hanyoyin arziki suna buɗewa Ya ce mu ai alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah, ai mu alaƙar mu da Allah mai kyau ce. A'a, yawan dukiya ba alama ce da ke tabbatar da alaƙar ka tana da kyau da Allah. Ko kuma duk wani kasuwancin da ka fuskanta ka ga riba, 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 ba yana nufin wai Allah ya yarda da kai ba ne. Amma idan ya kasance mutum mutumin arziki ne, dukiyar an samo ta ta hanya mai kyau, kasuwancin ana neman yardar Allah da shi, ba saɓan Allah, sai mutum ya ga ƙofofi na ta buɗewa, to alamar ni'imomin Allah ne ke ƙaruwa a cikin kasuwancinsa, a cikin hada-hadarsa. Amma akwai saɓan Allah, akwai danna haƙƙin Allah, kaga kuma duniya na ƙara buɗewa, to wannan wa umli lahum ne inna kaidi mace, ɗaurin talala ne kafin Allah ya kama mutum. Ina fata mun gane. Saboda haka wannan ka'idar ka ɗauke ta akan komai a cikin mulkinka, a jagorancinka na gida, a wajen aikinka, duk inda kake, sai ka ga ƙofofi na buɗewa na sauƙi da albarka da a zahiri, sai kuma ka ga tabbas abubuwa na alaƙa da Allah suna tafiya daidai, ana kulawa da haƙƙin Allah, haƙƙin kaza, komai na tafiya, to sai a ce Allah san barka, alhamdulillah. Amma akasin haka, amma kuma duniya na buɗewa, to wannan ba abin sha'awa ba. Ina fata mun gani. Wannan فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Wasu daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan ayar wajen tabbatar da cewa mutumin da Allah ya bashi dukiya, dukiyar da ta isa zakka, haka nan ba siɗiɗi ba saɗaɗa ba dalili ya jinkirta zakka, to ya yi aikin da Allah bai so, haramun ne jinkirta zakka ba tare da wani uzuri ba. Me dalili? Suka ce ai gashi Allah yana magana akan zakka, sai ya ce ku fitar da haƙƙin Allah daga cikin abin da Allah ya azurta ku kafin lokacin da ajalin ɗayanku zai zo muku. To shin ɗayanku ya san sanda ajalin zai zo? Bai sani ba. To sai zakka ta wajaba yau, sai mutum ya jinkirta ta gobe, jibi, gata, kwatsam sai ajali ya zo, bai da uzuri, saboda Allah ya bashi dama. Kuma shi ajalin nan bai da lokacin da mutum zai gane cewa ga ajalin ya zo kafin lokacin, ballantana ya ce bari ya sauri ya zo, sai in kwatsam ya zo. To ashe alaƙantar da aikin wajibi da wani abin da baka san da zai zo ba, kuma alhalin zai iya zuwa ko da yaushe, yana nuna ashe ko da yaushe ka fitar da haƙƙin Allah ke. Mun fahimta? Fa'ida ta gaba, wannan ayar da Allah ya ce ku ciyar da daga cikin abin da Allah ya azurta ku, sannan aka ambaci a nadamar da za ta samu wanda bai aikata aiki na ƙwarai ba, hujja ce mai ƙarfin gaske wacce take tunkuɗar da shubuhar 'yan jabariya masu cewa duk abin da kaga mutum ya yi, Allah ne ya tilasta masa. Akwai wannan mummunar aƙida. Me yasa muka ce wannan ayar hujja ce da take tunkuɗar da ko kifar da wannan hasashen nasu da tunanin? Shine idan da duk abin da mutum ya yi haka Allah ya so kuma Allah ne ya ce ya yi, to da ba za a ce ku yi sauri ku aikata min ƙauli an yati a ahadakum al-maut ba. A ce duk abin da bawaye Allah ne ya tilasta masa, shi bai da na yi, kamar mutum ne aka ɗaura hannayensa da ƙafafuwansa kuma aka wurga shi a cikin kogi. Sau da haka ba yin kanshi ba ne. A wannan fahimtar saƙimiyar fahimta ce, fahimta ce wacce take ba daidai ba. Idan da haka ne, da Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ce ku ciyar ba. To tunda an san cewa sai yadda aka yi da kai, to ai sai ba sai an umurce ka ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ba za a ce kai maza maza ka aikata kafin lokacin nadama ya zo maka ba. A'a, mutumin da aka tilasta masa ya abu, idan bai yi ba, me yasa za a ɗaura masa nadama?
Ai bai kamata a ce karya nadama. Ina fata mun gane. Wannan hujja ce mai ƙarfi wacce ya kamata mu yi la'akari da ita duk lokacin da muke tattaunawa da masu irin wannan fahimta. Allah ya samu dace. Na'am, akramakallah.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan, ku yi sauri ku ciyar da abin da Allah ya wajabta muku ku ciyar kafin ajali ya zo muku, domin idan ajalin ya zo fa, to lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya ƙara ma wata rai ko da saƙon ɗaya ƙari akan abin da tun asali aka rubuta cewa za ta rayu na daidai wannan adadin kwanakin, shekarun, watannin, satuttukan, mintuna, seconds ko ƙasa da haka. Allah baya ƙara ma mutum daidai da ƙwayar ƙasa da sekon na lokaci akan abin da Allah ya ɗiban masa na cewa shi zai rayu daidai wannan gwargwadon a duniya. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan, nafsan nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Duk wata rai, kowace rai ce, idan ajalinta ya zo, to ko shakka babu ranar da Allah ya rubuta ranar ita ce ranar ƙarshe, to ba a ƙara komai, dole a wannan yinin a tafi, ko a wannan daren a tafi, ko a wannan yammacin a tafi, ko a wannan safiyar a tafi. Sai Allah ya ce idza jaa ajaluha, idan ajalinta ya zo. Ashe ajalin wance ba zai taɓa zama ajalin wance ba, ajalin wane ba zai taɓa zama ajalin wane ba. Shi yasa sai ka ga mutane a jirgin ruwa duka suna tare, jirgin ya nitse, duka kowa ya mutu, amma mutum ɗaya ya rai, saboda shi lam ya'ti ajaluhu, ba ajaluhu ba ne, huhu ɗin ajalin da sunanka yake zuwa, ba kai ɗin ba, kai da sauran insha Allah. Ma'ana shi yasa masu hikima suke siffanta mutuwa ko ajali kamar kibiya. Kibiyar da aka rubuta sunan mutum aka aiko ta, kuma harbin nawa ne? Na mala'ika bisa umarnin Allah, ba yadda za a yi kibiyar ta kauce. Ko ka ga an yi hatsarin jirgin sama, sai ka ji an ce wani ya rayu, sai ka yi ta mamaki ya aka shi ya rayu, saboda shi lam ya'ti ajaluhu, shi ajalinsa bai zo ba. Ko ka ga wasu sun yi hatsari a mota, ka ce idan ka ga motar ba yadda za a yi kai tunanin wani ya fita, motar ta mokaɗe, ta lauye, ta nane, ta ta kanannaɗe, amma sai ka je an ce ga wani ya fito, ƙila ko ƙwarza ne ma a jikinsa babu, ba a rubuta ba, lam ya'ti ajaluhu. Sai ka ga wani kuma ya ɗan yi wani accident inda a ma'aunin hankali da tunani bai kamata a ce ma fatarsa ta fashe ba, amma sai ka ji an ce ai rai ya halinsa. Ko ka ga wani gashi lafiya lau, an yi accident ɗin, jikin bai fashe ba, ƙila wani internal injury ne, ƙila ma a cikin ma ba wata cutar, amma ajalin ya zo. Kai, wasu ajalillukan jama'a ko wasu hatsarurrukan ajali na zuwa ne ba ta sanadiyar, ba wai ajalin ba ne, ba wai hatsarin ba ne ya yi sanadiyar ɗaukewar. Mun fahimta? A yanzu misali, wani, Allah ya kiyaye mu, yana cikin mota, sai ya ga motarsa ta fuskanci wani dutse ko ta fuskanci wani kwazazzabo za ta faɗi, saboda firgicewa, ina fata mun gane. Saboda haka wannan yake tabbatar da cewa idza jaa ajaluha, ajali yana zuwa ne lokacin da Allah ya kaddara ya zo. Yawan magana akan mutuwa ba shi yake kawo mutuwa ba. Wasu daga cikin mutane da an fara magana, da Allah ku daina magana akan mutuwa, saboda tsoro.
Sai su ɗauka wai hiran mutuwa ko posting a Facebook ko hanyoyin kafafen sadarwa, idan kai magana akan mutuwa sai ce ka yana tsoron ya kar a ce ka ga posting ɗinsa na ƙarshe kenan akan mutuwa ma yayi. A'a, idan kullun za ka yi magana akan mutuwa ka shekara 50, in lam ya'ti ajaluk falan tamut. In ajalinka bai zo ba za ka mutu ba har sai randa ajalin ya zo. Idan baka taɓa magana akan mutuwa ba ko so ɗaya, ka rayu shekara 100, 200, ajalin zai zo. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu khabirun bima ta'malun. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala masanin haƙiƙanin ayyukan da kuke aikatawa ne ta fuskanin yadda kuke aikatawa, kuma tabbas mai ba da labari ne akan dukkan ayyukan da kuka aikata. Lafazin alkhabir sighatu mubalaghatin mushtaqqatun min alkhibra. Lafazi ne da yake nuna kaiwa matuƙa na siffantuwa da abin da aka siffanta abin siffantawar da shi. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ɗaya daga cikin siffofinsa masu tsarki da sunayensa masu daraja, alkhabir. To sai ka ce fa'il ne wanda yake fa'idantar da mubalaga, kaiwarsa matuƙa wajen abubuwa kamar haka. Na ɗaya, sanin abin da ya faru. Na biyu, sanin abin da bai faru ba. Na uku, sanin abin da bai faru ba inda zai faru a wace fuska zai faru. Na huɗu, sanin abubuwa a haƙiƙanin yadda suke. Na biyar, taskance su. Na shida, iya ba da labarin abin da ya faru. Waɗannan siffofin ko ɓangarorin guda biyar ɓangarori ne daga cikin ma'anar sunan Allah ko siffar Allah ta Alkhabir. Idan muka lura za mu ga a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallahu khabirun bima ta'malu. A wani wajen kuma sai mu ji Allah yana cewa wallahu bima ta'maluna khabir. Ko? To me bambanci? Duka ɗaya ne? Wallahu bima ta'maluna khabir, wallahu khabirun bima ta'malun. Ka'ida da ya kamata mu riƙe a Ƙur'ani, ba yadda za a yi lafazi ya canza kuma ma'anar ta zama ɗaya sanadiyar saɓawan lafazza. Yanzu idan aka ce wallahu bima ta'maluna khabir da wallahu khabirun bima ta'malun, asalin ma'anar ɗaya ce wajen ilimin Allah da faɗin saninsa da taskance ayyukanmu da gwanancewa wajen ba da labari. Ma'anar ɗaya ce, amma fa akwai ƙari na hikima da saƙo wanda yake bambantuwa tsakanin lafuzan guda biyu. Abin da yake tabbatar da wannan shine duk inda ka ji an fara gabatar da bima ta'maluna sannan khabir, in ka kalli siyakin ayoyin zaka ga ya sha bamban da siyakin khabirun bima ta'malu. Muna tare? Arama. Misali, bari mu ƙara tisa. Duk inda Allah so da yawa a ƙur'ani, duk inda ake magana akan aikin bayi, aikin bayi, jerin gwanan zancen ko bayani ya zo ne akan magana akan aikin bayi, to so da yawa ana gabatar da ta'maluna ne sannan khabir. Mun fahimta? Duk inda ake magana akan Allah subhanahu wata'ala yake magana akan aikinsa, mulkinsa, ikonsa, saninsa ga gaibu, sanin abin da yake ɓoyuwa a cikin zukatan mutane, To an fi gabatar da khabirun ne sannan ta'mal ko taf'al. Haka ne yaran ma.
نعم يا شيخ.
Misali, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa. Sai Allah ya ce me?
إن الله عليم.
Inna Allah khabirun bima ta'malun. Qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa. Ana magana ne akan munafukai. Ba sai kun rantse ba, ai rantsuwarku Allah ya san me zukatanku ke ɗauke da shi lokacin da kuke rantsuwa. Wannan gaibu ne ko ba gaibu ba? To khabirun bima ta'malu, sai aka gabatar da khabir. Wataral jibala tahsibuha ko tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra as-sahab sun'a Allah alladhi atqana kulla shay. Sai ce mene? Innahu khabirun bima taf'alun. Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun'a Allah alladhi atqana kulla shay. Aikin Allah. Innahu khabirun bima taf'alun. To tunda mun ambaci biyu, bari mu cike fa'ida mu ambaci biyu misali na bima ta'maluna khabir. Wannan kar ta zama misali, mu ɗauke ta din kada a ce an ambace ta. Kana da qul ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tawallaw aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi falladhina amanu Anfaqu yawa wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu as-samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir.
منكم وأنفقوا.
Siyakin ana magana akan aikin bayi ne. Wa malakum alla tunfiqu fi sabilillah. Ko kwatankwacin wannan ayar, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathu samawati wal ard. Sai Allah ya ce mene? Wallahu bima ta'maluna khabir. Kaga bima ta'maluna khabir da khabirun bima ta'malun, kowanne da siyaki da jerin gwanan inda yake zuwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wannan yake nuna maka cewa ƙur'anin nan akwai bayin Allah masu bibiyan lafuzzansa, masu bibiyan jimlolinsa, masu bibiyan kalmominsa, masu bibiyan harfansa. Duk wata kalma da ka sani akwai bayin Allah masana da suka tsaya suka bibiye ta, ko wata jumla, ko ya aka yi aka gabatar da kaza ba kaza ba. Duk ƙur'ani da ka sani gaba ɗaya akwai masana da suka yi bayani akan wannan. Sai dai ya kasance alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Kaga kamar irin waɗannan takdimi da ta'khiri da kaza. Akwai wani littafi bil munasaba mai matuƙar muhimmanci da ɗalibai za su same shi, zai fasa maka kwakwar fa'idoji da suke da alaƙa ko da suke da alaƙa da gabatarwa, jinkirtawa, me yasa aka ce kaza, me yasa ba a ce kaza ba. Mun fara ko sai gobe? Adatul Qur'an ko adatul Qur'an al-uslubiyya, adatul Qur'an al-uslubiyya, adatul Qur'an al-uslubiyya na wani babban malami masanin ƙur'ani, masanin larabcin ƙur'ani, Rashid Athiniyan. Littafinsa mujalladi 2 ko 3 yana da matuƙar muhimmanci a wannan babu. Duk sanda ɗalibin ilimi ya same shi, to ya dinga ganin irin shigen irin waɗannan fa'idojin kenan ta babin abin da ya shafi uslubin ƙur'ani. Shi yasa tun daga sunan da ya raɗa ma littafin ma, Abinda al'adar Ƙur'ani ta ɓangaren uslubi wajen gabatarwa, jinkirtawa, cewa kaza ba a ce kaza ba, in ka shiga ka dinga ganin irin waɗannan fa'idojin ke.
Allah ya saka da
Kai, ba ma uslubi ba, kalma. Akwai waɗanda suka yi rubutu akan kalma ɗaya a Ƙur'ani kawai sai su dinga bibiyanta. Ko da kalmar sau ɗaya ta zo a Ƙur'ani, akwai kalmar da sau ɗaya ta zo a Ƙur'ani amma sai da aka yi rubutu a kanta. Babban littafi tuntume mai وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. Lafazin murawada lafazi ne da duk a Ƙur'ani ba inda ya zo sai a waje ɗaya, a Suratu Yusuf, kuma akan ƙissar Yusuf ɗin da matar sarki, sannan a wani yanayi guda ɗaya. Saboda haka kalma ɗaya ce tilo a cikin Ƙur'ani, tilo a cikin sura, tilo a cikin ƙissa, tilo a yanayin da aka ambace ta. To wani bawan Allah masanin Ƙur'ani, masanin Larabci, sai ya zo ya yi muku shafi 400, 500 akan wannan kalmar. In ka gane cewa ilimin nan fage ne, ba shafa labarin shuni ba ne, ba ina ganin ba ne, ba ya kamata ba ne. Wasu suna ɓata dare su koye shi, su ɓata dare su raya kenan, su rubuta, sai kawai wani kuma yana nan a kishingide ya riƙa keta Ƙur'ani yadda ya so. Ba haka abin yake ba. Fanni ne, ilimi ne, a koya sai a fahimci yadda ya kamata. Sai nike tunawa da wani bawan Allah shekara 24 da suka wuce ya yi rubutu a kan kalmar alhaƙu kawai da ta zo a Ƙur'ani. Alhaƙu da kake gani, da yanayin saɓaninta, ta zo bil haƙƙi, min alhaƙi, falhaƙa, wal haƙu a kulko min haƙƙan alal, duk inda ta zo ya bi Ƙur'ani ya ciro kalmomin alhaƙu, haƙƙan, kaza da sauransu guda 263 su ne a Ƙur'ani. Sai ya zo alhaƙu ta farko, ita nan ɗin a ina ta zo, sannan me take nufi a nan, me ya bambanta ta da can, mecece alhaƙu ta farko a Ƙur'ani? Haramma haba, ga yanan, ga wani abu na akan matar sarki a kusa-kusa, duk da dai kusa da fada ba ambatan wannan, amma dai inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna
أنه الحق.
A'a, good morning. To ta biyu ba, haƙƙo ta biyu. A haba malam, alhaƙu min rabbika ban siyar ba. Haƙƙo ta biyu tana tare da haƙƙo ta uku. To in fasa muku, haƙƙo ta biyu tare take da haƙƙo ta uku. Haran momiya dai, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa. Nace muku tare suke, sai ka tuna ina ne haƙƙo suka zo so biyu. To ta uku ba, ta huɗu ta zo ina? Ta huɗu ta zo na a to ci gaba na وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين A'a.
بغير الحق.
To ta gaba ba.
Maka gare ka.
To muna Bakara, to ina haƙƙu ta ƙarshe a Bakara? An jirkita ruwa an na yawwa arama yawwa. Haƙƙu ta ƙarshe a Bakara ayar ne a ina? To Allah sa ba cinke cinke kai ba. Aha, fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumil. To ita Bakaran haƙƙu guda nawa ne a cikin haƙƙu? 21 ne a Bakara. A taƙaice jama'a, mun yi wannan sakin layi ne domin a fahimci yadda Ma'abota ilimi suke tsayawa su yi ta rubuce-rubuce. Yanzu shi wannan da ya rubutu mujalladi biyu ko uku akan alhaku ba, wallahi al'azim, kawai akan kalmar alhaku a ƙur'ani. To kai kana ganin wanda ya shiga wannan tekun ya hango girman shi da zurfinsa zai riƙa keta shi yadda ya ga dama ba tare da ilimi ba? Saboda haka mu riƙa kaffa kaffa da abin da ya shafi ketawa cikin ƙur'ani ba tare da ilimi ba. Abu ne da yake tada hankali, ka ji wani ma cikin sauƙi zai iya cewa yana gani kaza a ƙur'ani. Kana gani, kana gani abinda ake haɗa shekara da shekaru a yi tafiya a jenan a jenan domin a fa'idanci wata fa'ida guda ɗaya, a fahimci wani ilimi guda ɗaya, a fahimci wata aya. Kai kawai kana kishin gida ka ce ina ganin kaza, kuma ba wai bisa wani ma'auni na ilimi ba, ba bisa wani ginshiki na fahimta kyakkyawa ba. Shi yasa wallahi jama'a, ina rantsewa da mahaliccin sammai da ƙasai, kun ga zama majalisin tafsiri da ake yi, wallahi kyautata zato ne kawai da ɗan sanar da abin da aka sani. Amma idan ka kalli girman ƙur'ani da faɗinsa da girman mai magana a cikin ayoyin, sai ka ji kai baka san komai ba wallahi. Kuma wallahi daga sani ke ba abin da mutum ya sani. Kawai dai an yi a tara a tara ne kuka samu a lungu aka ce to kai zo kai bayani, shine muke ɗani. Amma wallahi ba abin da mutum ya sani na ƙur'ani. Girman ayoyin da martabansu da tsadansu da saƙonnin da suke ɗauke da shi, wallahi baka san komai ba, har sai ka riƙa jin kunyar Allah a ce wai kai ne mai yin tafsiri. To amma dai ba yadda aka iya. Wato Allah ya samu dace. Mu dai ci gaba da bayani, ba tafsiri ba. Walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malu. Anan Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allah baya jinkirta marai idan ajalinta ya zo. To ya zami da hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda hadithi ne muttafaqun alai, hadithin Anas bin Malik da Abu Hurairah, wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Duk mutumin da ya kuri, yau ina dan jin azumin faka. Duk mutumin da yake son a yalwata masa arzikinsa, sannan wayunsa alahu fi atharihi, sannan a ƙara masa yawan kwanakinsa, a jinkirta masa kwanakinsa, to falyasil rahimahu, ya riƙa himmatuwa wajen sadar da zumuncinsa. To walan yu'akhir Allahu nafsan, kuma nan an ce kuma in kana so a ɗan ƙara maka ka sadar da zumunci. Shin akwai cin karo kenan? Wannan ma ilimi ne daga cikin manyan ilmomi na ƙur'ani da hadithi da usul da fiqh gaba ɗaya. Shi ma wannan fagen an yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa, masu daɗi. Wannan yana daga cikin ilimin da nake tsananin so na ƙur'ani. A ce wannan ayar kamar ta yi karo da kaza, ina jin daɗi, ina jin ƙwaƙwalwa tana buɗewa in na ga haka. Saboda me? Dama ce na kasu kwani dokin fahimta, sai ka ji ƙwaƙwalwar tana zagayawa ko da baka bata izini ba. Subject ne na musamman wanda ake koyar da shi a marhalar PhD a ƙasashen Misra, ƙasashen Saudiya, ƙasashen Sudan. A nan Yana da kyau mu fara fahimtar saƙon da hadisin yake ɗauke da shi a gurguje. A matakin farko, shin abin da manzon Rahama sallallahu ya yi furuci da shi na cewa wanda yake so a jinkirta masa, a tsahirta masa, shin yana nufin daga shekara 50 ne ya koma shekara 60? Misali, ga Ɗanladi. Ɗanladi mai yawan sada zumunci ne. Sai a ce a'a, to saboda yawan sada zumuncinsa yanzu an ƙara masa shekara 10 akan shekara 50 ɗin da da aka ƙaddara cewa zai. Shin haka ake nufi? Wasu malamai suka ce a'a, abinda ake nufi wa yunsa lahu fi atharihi, ana nufin albarka ne. Sai ya kasance zai rayu shekara 50, amma albarkar shekara 50 ɗinsa tana daidai da ɗan shekara 100. Shi yasa sai ka ga wani ya yi shekara 50 a duniya, amma in ka kalli albarkar rayuwarsa sai ka ce kai ka ce ya kai 80 ne, 70 a duniya. Kaga in reality, a hakikanin adadin figure na shekarun, shekara 50, amma kuma a wajen tasiri da albarka da kaza, shekara 70. To dama me ake nema, yawan koko albarka? Albarka. Wasu ka ce a'a, abinda ake nufi, ana nufin za a kautar masa da duk wani abin da zai shagaltar da shi ya bata masa lokaci a rayuwa. Saboda haka sai ka ga shi kullum bai da lokacin da zai bata, saboda ne shi yana da inda zai je. Sai ka ga shi duk wata shiririta, duk wani lokacin da za a bata baya nan. Wannan yana daga cikin albarkar rayuwa, yana daga cikin abin da sadar da zumunci kuma yake baya. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ana nufin haƙiƙan ne a ƙara masa. An rubuta cewa zai rayu shekara 50 a Lauhil Mahfuz, amma zai sadar da zumunci, za a ƙara masa 10, saboda haka zai rayu shekara 60. Amma a wajen mala'iku, su abin da suke da shi shekara 50, su ma ba sa sanin zai rayu shekara 60 sai lokacin da Allah ya ce kaza, a canza kaza zuwa kaza. Wannan shi ne ma'anar, ko ita ce ma'anar yamhullahu ma ya sha'u wa yuthbit ko wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Kuma a nan ma ilimin Ƙur'ani zai taimake ka wajen fahimtar wannan fasara. Ta ina ilimin Ƙur'ani? Siyakin yamhullahu ma ya sha'u, Allah yana goge abin da ya so, yana tabbatar da abin da ya so. Wa indahu ummul kitab. Ashe ba ummul kitab in aka goge ba. Me ummul kitab? Allahul mahfuz. Ashe ba Allahul mahfuz in aka goge ba. Saboda haka sai a ce Allahul mahfuz misali akwai wane dan wane zai zo duniya lokaci kaza, zai bar duniya lokaci kaza. Idan ya zo zai sada zumunci, zai yi kaza. Allah ya san wannan, ilimin Allah. To idan ya yi wannan zai rayu shekara kaza, inda bai yi ba zai rayu shekara 50, in ya yi kuma zai rayu shekara 60. Amma Allah ya san zai yi ɗin, sai kuma ya yi ɗin, sai ya rayu 60. Mun fahimta? Akwai bayanai masu tsawo, amma dai wannan su ne a dunkule abinda za mu iya cewa. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wannan lafazin, jama'a, yana tabbatar da cewa watan wata rana za a yi hisabi, watan wata rana za a tsayar da kai, za a tsayar da mu, za a tsayar da kowa, a bijiro ma kowa da aikinsa. Sunan Allah da siffarsa na khabirun yana tabbatar da cewa akwai hisabi, akwai titsiye, akwai bayani, akwai karɓar littafi. Yi ƙoƙari ka karɓi littafinka da hannun dama, sai ka zama mai bishara, kana cewa ha'u muqra'u kitabiya. Yi ƙoƙari ka kauce ma aikin asha, yi ƙoƙari ka tuba daga dukkan kurakuranka da zunubanka.
Sai ka samu natsuwa da kwanciyar hankali ranar tashi alkiyama. Allah ya azurta mu da karɓar littafinmu da hannun dama. Allah ya azurta mu da samun yardarsa. Allah ya azurta mu da yin farin ciki da walwala idan muka koma gare shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayoyin surar munafikai ta kare, sai kuma surar tasbihi insha Allah gobe, suratul taghabun. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.